الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicin Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Alwajiz fi Fiqh Sunnati wal Kitab Al-Aziz na Dr. Abdul Azim bin Badawi hafizahullahu ta'ala. A yau shine zama na 227 ko da 26? Da 27. Har yanzu muna cikin kitabun nikah, wato babi wadda ke nuna mana abin nan hukunce-hukunce na aure. Mun tsaya a maudu'i na alwalima, a wurin za mu tashi insha Allahu ta'ala, bayan mun gabatar da wasu abubuwa haka waɗanda suka shafi ma'aurata ɗin, sannan kuma idan suka yi akwai ladaddaki masu yawa. Malam ya ce wujubul walima, wajibcin walima. Shi ya nuna kamar cewa wajibi ne a yi walima. Menene walima? Abu na farko tukuna, walima shine abincin da za ka gabatar don 'yan uwanka su samu su ci, sannan kuma dalilin da ya sa ka gabatar da wannan abincin saboda wani abu na farin ciki da ya same ka. Idan an yi haka shine an yi walima. Yana ɗaya daga cikin haƙƙin ɗan uwanka musulmi, idan har ya gayyace ka walima ka amsa masa. Hasali ma dai idan an gayyace ka walima, kaddara a ce da kai to Alhamis mai zuwa insha Allahu banda na gobe ina da walima a gidana, sannan kuma kana daga cikin waɗanda aka gayyata. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin haƙƙin ɗan uwa musulmi akan ɗan uwansa, idan har ya gayyace shi to ya amsa. Yana daga cikin haƙƙi idan ya gayyace shi ya amsa. Kenan idan da ɗan uwanka zai gayyace ka zuwa walima, ka amsa masa, sai ka zo baka samu zuwa ba, to yana da kyau ka gaya masa dalilin da ya hana ka zuwa domin ya samu natsuwa a cikin zuciyarsa. Ko babu komi, abin nan da ya tanada na abinci har da naka a ciki, kaga kenan baka je ba, ka sa shi hasara, wadda kuma ya so kai ka ci wannan abincin. Dan abin da ya tanada yana so kai ka ci wannan abincin. To idan har baka je ba, ka sa ya yi hasara, sannan dole ne yana da kyau ka gaya masa, wato ga uzurin da ya hana ni zuwa, saboda ya samu natsuwa. Ko babu komi zai ji babu daɗi idan har ya duba ya ga ya gayyace ka amma kuma bai ganka a cikin waɗanda suka halarci walima ɗin ba. Wannan shine abu na biyu.
Idan da za a gayyace ka walima, misali, ka je walima, kana tafiya sai ka tafi tare da wani. In aka ce a'a, adadin mutane ɗin ƙayyadaddu ne, an gayyaci mutum 10, to za ka tafi sai wani abokinka ya bi ka. Kuna tafiya sai kuka je za ku shiga waliman, sai ka ce da shi dakata. Sai ka je ka tambayi wanda ya gayyace ka ɗin, ka ce to ka gayyace ni ni kaɗai, amma kuma wane kaza ya bi ni, yanzu haka muna tare da shi, in ka yadda ya shigo, in ko baka yadda ba shi kenan sai ya koma, ko ya jira ni a wurin, in na gama na fita na same shi. Idan ya ce ba damuwa a shigo, to sai a shigo, babu matsala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an gayyace shi walima, sai ga wani daga cikin Ansarawa ya bi shi. Sun je gidan, kafin a shiga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa dakata. Ya tsaya, annabi ya shiga, sai ya gaya wa shi wanda ya gayyace shi walima, ya ce ka gayyace ni walima in zo, amma na taho tare da wani, in ka yadda ya shigo, in ku baka yadda bai koma. Ya ce ya Rasulallah, ban kasance zan ki wadda ka zo tare da shi ba, ya Rasulallah ya shigo. Sai ya shigo. To amma idan an ce walima al'adad mahadud, kamar yadda muka faɗa, ƙayyadaddu, shine aka ce mai in aka gayyace ka kai ba a buƙata ka gayyaci wani. Sannan kuma aka ce addawa amma, kira ɗin ya shafi kowa da kowa, to ba damuwa, in za ka je ma za ka yi cewa wani zo mu tafi walima, an ce na kowa da kowa ne, wataƙila kai baka ji kiran da aka yi ɗin ba, zo mu tafi yanzu na gaya maka. Ana fahimtar bayanin yan uwa? To abin da ya shafi walima kenan. Malam ya ce a nan wajibi ne a yi walima idan aka yi aure, saboda wani irin murna ne na musamman wadda a rayuwarka wato babu murnan da ya kamata ka yi sama da wannan akan abin da ka samu dai a rayuwa. An taɓa yin aure, aka shirya walima, an zo za a yi waliman, iskan ruwa sai ya kori mutane. Washe gari sai aka ce to ba damuwa, a zo a sake walima. A rashin sa'a an riga ya an watsa biki, ango ya riga ya shiga gidansa. Aka zo aka yi walima, ana walima sai ya tashi, duk malamin da ya tashi yana karatu, kowa dai ba a buƙata ya dakata, sai ya je ya samu MC, sai ya ce masa ni kan ba an ce waliman nan babu karatu ba ne, a ci abinci ne kawai watsa. Yana gani an bata masa lokaci kenan, zai koma gida. Aka ce masa ba damuwa, ai karuwa ake yi. Idan wannan ya tashi sai a sake cewa ya zo ya sake cewa shin ni kam mutane ba za su watse ba ne? To bayan an watse an gama komi, bayan an kammala, sai aka ce to shi ya zo ya yi jawabin godiya. Da ya tashi sai ce alhamdulillah, muna gode wa Allah Maɗaukakin sarki. Kafin nan ce wani abu, na gode wa iyayen matana. Muka ce to ɗaya. Abu na biyu, tsakani da Allah duk wanda bai yi aure ba, wallahi tallahi wannan za mu iya cewa akwai wani abu wanda ya wuce shi. Kawai sai aka ce yan agaji ku yi gaba da wannan, in ba haka ba zai kwafsa. Aka je za a ture shi, ya ce sai na faɗa, sai aka zare igiyan microphone, shi kenan aka ƙyale shi, mutane suka yi ta watsewa. To akwai wani abu ne a zuciyarsa haka wanda in ba ka yi auren ba, ba za ka ji abin ba, ba za ka san abin ba. Ina ba na fahimta. Ba za ka ji abin ba, ba za ka san abin ba. Dalilin wannan ne yasa misali idan mutane suka yi aure, yawanci za ka tarar bayan aure sai ango ko amarya sun yi rashin lafiya. Ko kun san menene dalili? Hatta abinci ba zai iya shigewa ba, saboda murna in yayi yawa abinci bai shigewa. In murna yayi yawa abinci bai shigewa. Ko ga sadu? Haka ne? Haka ne, in bakin ciki yayi yawa abinci bai iya shigewa. To wannan wani irin murna ne na musamman wadda ke cikin zuciya. Tunda Allah ta'ala ya faranta maka rai, to ka nuna wa Allah godiya.
Ka nuna wa Allah godiya shine kai walima. In ka yi walima, ka yi abubuwa guda uku. Abu na farko, ka sada zumunta, domin akwai wasu da yawa waɗanda ka jima baka gansu ba, za ka gansu, za su sada zumunta a wurin. Wasu ‘yan uwanka ne, wasu danginka ne, wasu abokanka ne, wasu abokan harka, wasu abokan karatu, wasu abokan kasuwanci. Haka nan dai za ka ga an haɗu a wurin. Ka jima baka gansu ba, sun jima ba su ganka ba, sai a haɗu. To ka sada zumunta ɗaya. Abu na biyu, ka dafa abinci da yawa sun ci. Ka dafa abinci mutane da yawa sun ci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi, aka ce, ya Rasulallah, ayyul a'mali khair, wani aiki ne yafi alheri? Ya Rasulallah, ayyul a'mali khair, wani aiki ne cikin ayyuka suka fi alheri? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, an tuqima ta'ama. Yana daga cikin aikin alheri ka ci da abinci. Ai wani ya ci abinci dalilinka. Abu na biyu, wa tuqri dayf, ka sauke bako. Ka sauke bako, bako ya samu masauki, ya samu abin da zai ci. Sannan abu na uku ya ce, wa an tusalliya bil laili wan nasu niyam. Shine kai sallah a cikin dare a lokacin da mutane suke bacci. Menene wannan zai haifar maka in kayi waɗannan abubuwa guda uku? An tut'ima at'ama wa tuqri dhaifa wa tusalli bil laili wan nasu niyam. Annabi sai ya ce, tadkhulul jannata bi salam. Yace zaka shiga aljanna tare da aminci idan kayi waɗannan abubuwa guda uku. To kaga ka dafa abinci mutane sun ci, ka sada zumunta, ka dafa abinci mutane sun ci. Sannan abu na uku, ka yi biyayya wa Allah da manzonsa. Ka yi biyayya wa Allah da manzonsa shine ka raya sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ka raya sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce, wala budda min amali walimatin ba'da dukhuli. Yace babu makawa. Anan shi ya mai da abin ya zanto wajibi ne, amma bai zanto dole ba. Wannan ana nuna maka muhimmancin sa ne. Yana da kyau a yi hakan inda hali, amma in babu hali babu damuwa. Wanda ya yi aure bai samu ya yi walima ba, ba a ce masa ya yi laifi ba, amma dai abin da ya fi dacewa shine ya yi walima ɗin. Ya ce babu makawa da a yi walima bayan wato dukhuli, bayan miji ya wato ya fance sadakinsa, bayan ita matar ta ci sadakinta, bayan abin da ake nufi bayan shi mijin ya keɓanta da ita matar sun sake labule. To abin da ya kamata sai a yi walima. Kenan idan aka yi shi kafin wannan lokaci fa babu laifi, babu laifi, babu laifi in aka yi haka. Li'amrin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam Abdurrahman ibn Auf biha kama taqaddam. Hujja akan haka shine umurnin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi wa Abdurrahman dan Auf, Allah ya kara masa yarda, kamar dai hadisin nan da ya gabata wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, na yi aure, na yi aure. Yake ce masa, shin budurwa ka aura ko bazawara? Ya ce, ya Rasulallah, bazawara na aura. Ya ce, me yasa baka auri budurwa ba, ta yi wasa da kai, ka yi wasa da ita? Ya ce, ya Rasulallah, ina da wasu ƙanne ne mata, ƙanana ne kuma, ina jin tsoro kar in auri budurwa, ita ma yarinya ce, su ma yara ne, kar wato rikicinsu ya shiga tsakanina da 'yan uwana. Su iyayenmu sun rasu sun bar mini yara ko ƙanne waɗanda suna ƙarƙashin kulawata. To ina jin tsoro kar rikicin yara ya haɗu ya shiga tsakanina da 'yan uwana.
Ita yarinya ce budurwa, sannan kuma su yara ne, kowa yana ji da ɗanyantakan kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam, mahallu shahid kenan da muke so mu kawo a hadisin, ya ce aure walau bi shatin, kayi walima koda ko da ɗan akuya ne, koda ko da akuya ne. Kenan idan da za a yi walima da sama da abin da ya fi akuya da ya yi aiko. Kaddara shanun da ka ajiye a daji ɗin nan, ka je ka kama bujumi, babban bujumi, ka zo ka yanka, ka ce to da shi za a yi walima, yayi. Sannan kuma duk abin da ka yi ko duk abin da ka kashe a wurin walima, to da izinin Allah kuma za ka ya fance shi a cikin ƙanƙanin lokaci, domin umarni ne ka bi. Sannan kuma wanda ya bi umarni baya tabewa. Duk wanda ya bi umarni baya tabewa. Za ka ya fance shi a lokaci wato mai mafi makusanci. Wali hadisi Buraida bin al-Khasibi. Haka nan kuma hujja ta biyu ita ce hadisin Buraida dan Khasib. Kala ya ce, lamma khataba Aliyun Fatima radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam innahu la budda lil ursi min walima. Wannan sahabi, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce a lokacin da Aliyu ɗan Abi Talib ya nemi Fatima da aure, diyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, wato shi Aliyu, shi wannan abin nan Aliyu sai ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, abin sani dai babu makawa ga dukkan wasu angwaye su yi walima, ko babu makawa dukkan wani angwantaka, babu makawa a yi masa walima, a yi masa walima. Yaya al'amarin ya kasance? Fatima diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anha ta girma, ta kai matsayin aure. Da yawa daga cikin sahabbai wasu sun zo sun nemi aurenta. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce komi ba. Ba komi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru ba face yana jiran umarni ne daga Allah, yana jiran umarni daga Allah. Zuwa can Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa sahabbai, amarani rabbi an uzawwija Aliyan bi Fatima. Ubangiji na ya umurce ni akan in aurawa Aliyu Fatima. Duk da kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ‘ya'yan baffani ne. Amince bani? ‘Ya'yan baffani ne. Balma dai Abi Talib ya riki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya riki Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwar kakansa Abdulmuttalib. Ya riƙe shi, ya rene shi. Shi ne ma dalilin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wato rasuwarsa yana daga cikin waɗanda ya ɗauka ya riga akwai Aliyu ɗan Abi Talib, akwai Aliyu ɗan Abi Talib. To wannan saboda a kore mana ne, a nuna mana hakan zai iya kasancewa. Wato idan har dangantaka ta ɗan yi nisa, in dangi ya ɗan yi nisa kaɗan, an fahimce ni ko? In dangi ya ɗan yi nisa kaɗan, ya ɗan fara nisa, to babu damuwa, za a iya yin haka ɗin. In aka koma ta ɓangare ko ta ɓangaren mahaifinta, Aliyu babbanta ne, haka ne? Aliyu babbanta ne, amma kuma gashi mijinta ne, saboda dangin ya fara mai, ya fara nisa. Abu na biyu, ta iya kasancewa in ta ɓangaren mahaifiya ne ma, in dangin ya yi nisa babu damuwa, hakan zai iya kasancewa. Shine Fulani suke cewa ya zama babbawa ko warti babbawa, in kawu ne kuma warti kawuwa. Wannan shine haka suke kira, a nuna mana cewa ba laifi ba ne. To mahallu shahid, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Lallai tilas su yi walima. Dukkan wani angwantaka yana da kyau a masa walima. Kaga ya nuna kenan hakan yana da kyau. In aka yi walima, babu shakka ana samun mai ko an samu lada mai yawa. Bayan an samu lada mai yawa, an ci da wato mutane. Bayan an ci da mutane, an sada zumunta. Bayan an sada zumunta, an bi umarnin Allah da na manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. To ina kuma ga walimar da aka yi ta sai kuma aka kawo tunatarwa. An yi walima ne, da aka yi walima sai aka tashi aka yi karatu, aka tunatar da mutane. Babu laifi, babu laifi, ya tabbata aikin magabata ridwanullahi alaihim ko magabata a hafizahumullah ko rahimahumullah, an samu masu waɗanda suka yi haka. In aka samu taron mutane dai kamar haka, sai a yi amfani da wannan dama domin a ribata da wannan taruwa ɗin. Ba a barin mutane su tafi haka face sai an ribaci wannan haɗuwan nasu. Wannan shine dalilin da ya sa idan aka taru, in aka taru kamar haka, sai a tunatar da juna. Sai mu tuna Allah, mu tuna manzo sallallahu alaihi wasallam, sai kuma mu tuna umarnin Allah, mu tuna umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam, mu bi umarnin Allah, mu bi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine, hakan yana da kyau yin haka din, domin ya tabbata aikin magabata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wata malam, kamar reception da ake yi.
Malam, ba wali, a kira shi da suna walima, a daina cewa reception, domin wasu sai su cewa reception. Reception ai kamar dan menene fassarar shi ne da Hausa?
Ciye-ciye ne haka.
A ɗan abin nan haka, irin a ɗan ƙwarya-ƙwaryan, a ɗan yi dinner hakan nan. Wannan a tara wa mutane abinci su ci, babu shakka a kira shi walima saboda a samu me, a samu lada ɗin. Sai a ce ai mutum ya ɗaura aure, sai a ce za a ɗaura aure kaza a wuri kaza, sai a ce after the wedding pray, wedding fatiha, reception follows immediately at Taraba Hotel, Jalingo. Eh, misali kenan. A kira shi da suna walima, domin yin walima din shine yafi, sunansa kenan walima. Na fata ana fahimta. Yauwa, za ka iya tara abinci, misali abinci a gidanka haka, sai ka ce don Allah kana buƙatar mutane su je su ci. In baka kira shi walima ba, sai a ce a to ai ka kira mutane ne su je su ci abinci kawai, ba wani damuwa, ba wani komai. Za ka iya tara ko za ka yi abinci, sai ka ce wallahi yau ina buƙata mutane su zo, ina gayyatan walima. To nan kuma sunansa walima. Kaga ka kira shi da suna walima domin ka abin nan, ko da ko ya ɗauki wancan sunan walima ne ka tara mutane su, to menene nufinka kai? Na fata ana fahimta. Menene nufinka? To yana da kyau mutane su nufi abu wadda yake da kyau. Malam ya ce wa yanbaghi an yulahiza fiha umuran. Ya kamata yayi la'akari da al'amura kamar haka. Yayi la'akari wato da al'amura kamar haka. Al'awwal, na farko, ita walimar ya kamata an takuna thalathatu ayyamin aqiba dukhuli. Ta kasance ita walimar in ya samu, ta kasance kwana 3 bayan wato aurensa, bayan ya tara da iyalin nashi kwana 3. An fahimce ni? Li'annahu huwa al-manqulu anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, domin wannan ne aka samu daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya yi aure yau, an ɗaura aure yau, gobe an watse, sai a ƙirga daga gobe. Gobe ya kwana gidansa, jibi ya kwana gidansa, gata ya kwana gidansa, citta sai a ce ana buƙatar mutane su zo a yi walima. Wataƙila a wannan lokaci ne in aka ce masa yi jawabin godiya zai faɗi wani abu.
Ana fahimtar bayanin, 'yan uwa? To amma idan aka yi kafin wannan lokaci fa babu laifi, kawai dai al-maqsud ai walima din. Menene hujjarsa shi malam da ya faɗi haka? Ya ce fa an Anasin, an karɓo hadisi daga Anas ɗan Malik, Sayyidina Anas ɗan Malik radiyallahu anhu, qala, ya ce tazawwaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama Safiyata. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya auri Safiya. Wa ja'ala itqaha sadaqaha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata sadaki, shine ‘yantar da ita a matsayinta na kuyanga, sai ‘yanta ta ta zama ɗiya. Daga wannan rana ba ta zama kuyanga ba kuma, ɗiya ce ita. Ya ce kamar kowa, ba kuyanga ba ce. Wannan shine sadakin da aka bata. Wa ja'ala alwalimata thalathata ayyamin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya walima bayan kwana 3, ai bayan wato komawar koko bayan zuwar amarya gidan mijinta kwana 3, bayan kwana 3 sai aka yi walima. Wannan shine dalilin da yasa shi malam yake kafa hujja da haka. Mawallafin littafi da Dr. Abdulazim bin Badawi hafizahullahu ta'ala ya kafa hujja da wannan. Asani na biyu, an yad'u as-salihin ilaiha fuqara'a kanu aw aghniya'a. Abu na biyu shine ya gayyaci mutanen ƙwarai, wadda muka yi magana na reception, kaga ana iya gayyatan kowa da kowa ko? Sannan kuma zuwa wurin walima da wa'azi da faɗakarwa, wannan sai mutumin ƙwarai ne zai je wurin. Amma in aka ce dinner ne za a yi shi kuma watakila a banquet hall, eh? A wannan hall ɗin a wani babban hotel haka, za ka ga na ƙwarai zai je, wadda ba na ƙwarai ba zai je. Amma in aka ce walima ce za a yi, za ka ga mutanen kirki suke gudu domin su zo wannan wuri, domin sun san cewa ko ba komai za a samu karuwa. Mutum ko da bai samu abin da zai ci ba, ko ruwa kawai ya sha a wurin, ba ko ba komai, shi wanda ya gayyaci walima ya samu lada. Kai da ka je ka ci wannan ko ka sha ruwa ɗin ka samu lada. Sannan kuma sauraren karatu da kai ka samu lada. Wato abin yana akwai tabaduli a ciki, ko in ce akwai abin nan haka a ciki. Su suna da lada, kai kana da lada. Su sun samu lada, kai ka samu lada. Ka gayyace su sun zo sun ci, sun samu lada. Sannan sun ci, kai ma ka samu lada. Domin dukkan wani abincin da ka dafa, daidai da loma ɗaya idan wani ya ɗauka ya sa a bakinsa, kana da lada. To kaddara loma nawa mutane za su yi a wurin? Lomuna, in aka ce za a ƙirga lomukan mutane, loma nawa ne? Lomukan suna da yawa ai. Kaddara a ce sun kai lomuka 1000, to sai a ce kowane loma ɗaya kana da lada 10, ya kake tsammani? Eh, kaga duk kuɗin da ka kashe, duk kuɗin da ka kashe ya fita ai, har ma da riba. Ba wani abu, alheri ne mai yawa. To an yad'uwa salihina ilaiha, ya gayyaci mutanen ƙwarai zuwa ga walima din. Fuqara'a kanu aw aghniya, fakirai ne ko mawadata, kowa inda na ƙwarai ne a gayyace shi. Menene hujja akan haka? Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam. Hujja akan haka shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa la tusahib illa mu'mina, kar ka yi abota sai tare da mumini. Kar ka tafi wani wuri sai tare da mumini. Kar ka yi tafiya sai tare da mumini. Ai idan kana tafiya, ka tafi da mumini wanda ya san Allah, wanda zai tunatar da kai Allah, wanda da kayi abu zai tunatar da kai, kana kaucewa zai dawo da kai, kafarka na zamewa zai ɗaga ya dawo da kai, zai tunatar da kai. Kuma ko da ko kwanciya kuka yi za ku yi bacci, da an yi kiran sallah zai ta da kai, wane tashi.
Amma in ba mumini ba ne, lokacin da ya ji an yi kiran sallah ɗin zai ce to shi a lokacin yake jin daɗin bacci, kai ma sai ya barka ka kwanta ka yi bacci a daidai lokacin. Amma in mumini kake tafiya da shi, to zai dukkan wani abu wanda zai kai ka zuwa ga imani zai taimaka maka a kai. Wala ya'kul ta'amaka illa taqi. Wala ya'kul ta'amaka illa taqi. Wato kar, wato ka dafa abinci wani ya zo ya ci face sai mai tsoron Allah. Ana nufin kar ka dafa abinci ka gayyaci mutanen banza su zo su ci. In ka dafa abinci kan waɗanda za ka gayyata mutanen ƙwarai masu tsoron Allah su zo su ci. An fahimci bayanin? Mutanen ƙwarai su zo su ci. Shi yasa Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala ya je gidan wato Imam Ahmad ibn Hanbal, sai ya ci abinci har ya suɗe kwano. Afwan, Ahmad ibn Hanbal shi ya je gidan Imam Shafi'i ya ci abinci har ya suɗe kwano. Shine akwai wata ɗiyarsa, shi wadda aka je gidan shi, ita kuma ɗaliba ce, ta yi mulahaza da abubuwa guda biyu. Ta yi mulahaza da abubuwa guda biyu. Domin a lokacin da ya zo kwanciya, mahaifinta ya umurce ta akan ta ɗauki ruwa a buta ta kai wa baƙon nan ta ajiye masa a ƙofan ɗakinsa, domin ba mamaki cikin dare ko zai tashi ya yi nafila. Mutumin ƙwarai, mutumin ƙwarai yana da kyau a cikin dare dai aƙalla ko nafila raka'a biyu ne ya samu. Aƙalla, aƙallu shai, ko nafila raka'a biyu ya samu, ya kusanci Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin dare. Sai ta lura ga nan da ya ci abinci ya suɗe kwano, da aka dawo da abinci, da aka dawo da kwano, ta ga cewa an suɗe kwano haka. Sannan kuma an tashi an yi kiran sallah, sai ta ga bako ya fita daga cikin ɗaki, bai ma taɓa buta ba, bai yi komai ba, sai shige cikin masallaci kawai sai aka yi sallah da shi. Abin sai ya bata mamaki, sai ta ce a'a, to ya kamata ta fahimci menene wannan yake takama da shi, wani hujja yake da shi. Mutum ya shiga ya yi sallah bai abin nan ba. Ya zo ya yi sallama zai tafi, sai ta ce wa babanta tana da tambaya. Yana da kyau idan bakon malami ya zo aka ga wani abu a tare da shi a tambaye shi domin a san menene hujjarsa a ƙaro da shi. Sai ce mata to babu damuwa, tambaye shi. Sai ta ce na ji mahaifina ya karantar da ni cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a raba ciki kashi uku, ɗaya na numfashi, ɗaya na abinci, ɗaya na ruwa. Sannan kai na ga ka cinye abincin nan gaba ɗaya, ko hanyar ko inda ya kamata ka bar wa ruwa ma baka bari ba. Wadda kuma a bisa al'ada idan dai har mutum zai raba cikinsa ne kashi uku ba zai cinye abincin nan ba. Sai ce mata gaskiya ne. Wannan shine mahallu shahid. Ya ce mata gaskiya ne. Ya ce abin da ya sa na yi haka shine yau kwana na uku ban ci abinci ba. Kwana na uku ban ci abinci ba, sai ruwa nake sha. Ina jin tsoro kar na ɗauki abin da ba halal ba na sa a cikina. Da na zo gidanku sai na samu abinci 100% ina da yaƙinin abincin nan halal ne, shi yasa na ce bari in cika tumbina da halal. Shi yasa na cinye abincin na suɗe kwano. Ta ce ɗaya. Na biyu shine na kawo maka ruwa ka yi alwala ba ka yi alwala ba. Bilhassali ma da ka tashi sai ka shiga masallaci a haka bayan ka yi bacci. Ya ce a'a, bayan na yi sallan isha Na kwanta bacci sai aya ɗaya ta sauko mini. Ina nufin aya ɗaya ta bijiro mini, na tuna aya ɗaya, ba wai ta sauko masa wahayi ko abin nan ba. Yana nufin sai ya tuna aya guda. Da ya tuna aya guda sai ya karanta ta, sai ya riƙa sawwarawa, sai da ya fidda hukunci 1000 a ƙarƙashin wannan ayan. Hukunci 1000 a ƙarƙashin wannan ayan ya fitar. Ya ce ina tunani hukunci kaza zai iya shiga nan, hukunci kaza zai iya shiga nan, hukunci kaza zai iya shiga nan. Ban runtse idanuna ba, alwalata ba ta warware ba, sai na ji an yi assalatu. Shi yasa na tashi na shige masallaci tare da alwalan isha. Kaji inda maza suke maza, ba mazazar ba, ba mazazar ba, sai a hankali. To wannan shine dalili. Mahallu shahid a nan, kaga ka yadda wanda zai ci abincinka mai tsoron Allah, to ko ba komi kana da riba. Ana fahimtar bayanin?
Ko za a iya gaya mana wani aya ne?
Na?
Ko za a iya gaya mana wani aya ne?
Mene?
Nace ko za a iya gaya mana wace aya ce?
A'a, babu, na manta ni ma. Kawai dai na tuna wannan tarihin ne kawai na kawo. Asalis na uku, an yulima bishatin aw aksara, shine yayi walima da abin nan, da akuya ko sama da haka. Akaramakallahu, dan saniyan da ka abin nan sai ka kawo sai ka yanka mana. Ko gobe ka ce mu zo mu walima za mu. Ko ya kace? Ko ya na ne zai mana walima gobe ne? Allah ya taimake mu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a yi haka. In wajada sa'a, ya ce au aksara ko sama da haka, in wajada sa'a, in ya samu yalwa, ka samu yalwata, ka samu yalwata za ka iya yin haka. Liqaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam li Abdurrahman ibn Auf, ya ce dalilin faɗin ko wannan zance da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Abdurrahman dan Auf, yake cewa aulim walau bishatin, kai walima koda da akuya ne, ko sama da akuya za ka iya yin walima da shi. Hadisi na biyu, wa an Anas qala, an karɓo hadisi daga Anas dan Malik ya ce, Allah ya ƙara masa yarda, ƙala ya ce, ma ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam aulama ala imra'atin min nisa'ihi ma aulama ala Zainaba fa innahu dhabaha shatan. Yace ban taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi walima, wato walimar mai abin nan irin ta samu abin nan an yi ta sosai, irin walimar da ya yi a auren Zainab. Irin walimar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a auren Zainab, Zainab bintu Jahshin. Domin me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi walima da akuya? Domin Annabi ya yanka akuya. Kasancewar a da can a baya sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah zai yi walima, amma abin da za a yanka a wurin walima bai kai akuya ɗin ba, saboda babu abun a hannunsa, saboda babu. Wato wannan yana cewa an samu yalwa ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi walima da me? Da akuya. Ina ga mu? Ina ga mu? Abinda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu, muna da shi a hannayenmu. Manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam, wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta masa abin da zai gabatar, ballantana ma ba zai gabatar ɗin ba, da kuma abin da ya gabatar, ballantana bai gabatar ɗin ba. Amma dai ɗan abin da ya samu yana walima da shi. Akwai wani hadisi wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa aulim walau bi sha'irin, Kai walima koda da sha'ir ne, a tara mutane dai akalla abinda mutum yake da shi, ɗan abinda kake da shi, mutane su samu su ci. Wa yajuzu an yu'adda walima bi ayyi ta'amin tayassara. Haka nan babu laifi, daidai ne a yi walima ɗin ko a gabatar da waliman da kowane irin nau'in abinci da aka samu. Watakila wato mutane suna bukata, in ka lura sai ka ga cewa mutane suna bukatan kaji, shikenan babu damuwa, sai a je a rufe wani gidan kaji, a ce to an saya duka gaba ɗaya, a yi pepper chicken, a zo a raba mutane, a ce walima ne, ba laifi. Ko kuwa a'a, mutane na bukatan tuwon dawa miyan dargaza ne, sai a tuka musu a kawo, sai a ce to za a yi walima da shi. Ko kuwa a'a, mutanen wurin na bukatan madidi ne da soyayyen kifi, na mutanen Wukari ko Ibi ko Takum, kaga sai a kawo musu. Ko kuwa a'a, a ce mutanen Lafiya ne, a ce kafa suke bukata, kafa da tsire, sai a kawo musu. Duk dai da irin dai abin da mutane aka ga suke ɗan abin nan haka, za a iya kawo musu. Za a iya kawo musu. Walau lam yakun fihi laham, abincin nan wadda za a kawo wa mutane koda ko babu nama a ciki, walima ɗin koda babu nama a ciki. Li hadisi Anas, hujja akan haka shine hadisin Anas, Allah ya kara masa yadda, kala yace: aqama an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama baina Khaybar wal Madina thalathan yubna alaihi bi Safiyatu bint Huyay, fada'awtu al-muslimina ila walima, fama kana fiha min khubzin wala laham, amara bi anta'in fa ulqiya fiha, aywa, fa ulqiya fiha min at-tamri wal aqatti was-samani, fa kanat al-walima. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna tsakanin Khaybara, garin Khaybara da Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yada zango a wurin. Ko an tafi can, kafin a dawo aka ɗaura auren wace ce? Safiya. Sai aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tanti. Da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tanti, sai shi Anas ɗan Malik ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana can tare da Safiya, ya ce sai na kira mutane, sai na kira mutane. Sannan a lokacin da na kira mutane ɗin nan, babu alkhubz, babu gurasa, babu gurasa tare da mu. Hakanan babu nama tare da mu. Domin in ka ce gurasa yana daga cikin manya-manyan abinci, nau'in abincin Larabawa wadda suke so. Babu wani abu wadda za ka saya face sai an sa ma gurasa a cikinsa. Da wata na fahimta, za ka ga cewa kusan haka ne. Wannan kuma kamar mutanen Asia, abin ya ɗan bi su haka da sauransu. Ɗan biredin na haka, wani abin za ka saya sai ka ga an haɗa ma da shi. Wani ne a Sudan ya ce to abu guda ɗaya ne kawai ya rage, in ka saya ba za a haɗa ma da biredi ba. Na ce masa menene? Ya ce ruwa. Eh, ya ce kana sayan nono sai a haɗa ma da biredi. Eh, kana sayan nama a haɗa ma da biredi. Kana sayan wani ɗan alawa a haɗa ma da biredi. Kana zuwa ka sai shinkafa a abin nan a hotel sai a haɗa ma, a ɗora ma biredi a sama. Ya ce to abin da ya rage kawai ba za a ɗora ma biredi ba in ka sai ruwa. To Ya ce babu khubz, babu shi wannan abin nan ɗin, babu gurasa. Haka nan kuma babu nama, babu nama. Ya ce sai na yi umarni, sai aka kawo mini anta. Anta ɗin nan shine wato fata ne na raƙumi wadda ake jeme shi, ko na saniya ake jeme shi, sai a shimfiɗa hakan nan. Na fata na fahimta. A shimfiɗa. Da aka shimfiɗa, ya ce fa'ulƙiya fiha tamr, sai aka jefa, aka kawo dabino aka zuba a kai. Wal aqat, sai aka kawo cukun, cukui ne ko cukun ne? Cukui ko? Cukui, sai aka jefa a kai. Wasaman, sai aka kawo irin kamar abin nan haka dai ɗan bushe, ba ni sunan shi mana, bellere mana, kitse wanda ya bushe hakan nan aka jefa a kai, ko wanda aka rigaya aka dafa shi ya bushe, kuya gure na manta sunan shi ne. Sai aka jefa, ya ce fakanat walima. Wannan shine walima ɗin. Kowa aka ce ya zo ya ci duk abin da ya abin nan ya burge ka a ciki, duk wanda kake buƙata sai ka ci. Abinci ne gaba ɗaya, nau'i ne na abinci, amma kuma babu nama. Na fata na fahimta, babu nama. Saboda haka duk abin da mutum ya ga zai iya gabatarwa mutane, shikenan sai ya gabatar musu. Wala yajuzu an yakhussa bid-da'wa al-aghniya duna al-fuqara. Haka nan baya dacewa mutum ya keɓe mawadata kawai ya gayyace su wurin walima ya bar talakawa, hakan bai dace ba. Menene dalili akan haka? Faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sharru ta'ami ta'amul walima. Mafi sharrin abinci irin abincin walima shine yamna'uha man ya'tiha. Aiwa. Wa yud'a ilaiha man ya'baha, wa man lam yujib ad-da'wa faqad asa Allah wa rasulahu. Yace sharrin abincin shine a hana waɗanda ke zuwa walima ɗin, sannan kuma sai a je a gayyaci waɗanda dama can ba sa zuwa walima. Irin wannan abinci shine mafi sharrin abinci. Na fata na fahimta. Ga waɗanda ya kamata a gayyata su zo, sai a ƙi gayyatansu, sai a hana su zuwa. Ga waɗanda kuma ko an gayyace su ba za su je ba, ko da ko sun je ba za su ci ba. Domin da yawa daga cikin wasu mawadatan in suka je wurin walima ba sa cin abincin. Haka ne? Sai a ce, a ai saboda kulawa, for security wise, for security wise, shi ba kasafai yake cin abinci a ko'ina ba. Yana jin tsoro kar a sa masa wani abu ya zama shine dalilin da zai abin nan ɗinsa ko wani abu mai kama da wannan. To a ce kiran na kowa da kowa ne, shikenan, da wadda yake da shi da wadda ba ya da ya je, alabashi wadda ba ya da shi ya samu inda zai zauna ya ci abincinsa. To mafi sharrin abinci shine abincin walima wadda za a kira waɗanda dama can ba zuwa waliman suke ba, sannan kuma waɗanda suke zuwa waliman sai a ƙi kiransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, dukkan wadda bai amsa kiran da aka masa na zuwa walima ba, hakika ya saba wa Allah da manzonsa. Kun ga bayaninmu na farko? Dukkan wadda bai amsa kiran da aka masa na zuwa walima ba, ya saba wa Allah da manzonsa. Shi yasa dukkan wadda ya gayyace ka, in baka samu zuwa ba, to kai itizari a wurinsa. Ka ce masa, wane, ka gayyace ni zuwa walima amma ban samu daman zuwa ba. Ko kuma a lokacin da ya gayyace ka walima sai ka bashi uzuri. Ina da walima ranar Alhamis bayan sallan magariba, tsakanin magariba zuwa isha'i, sai ka ce ka yi haƙuri. Tsakanin magariba zuwa isha'i muna karatun littafin Alwajiz a masallacin Bilal a cikin tasha a cikin garin Jalingo. Shikenan. Ka yi haƙuri. Inda a ce wata rana ce ba wannan ba, watakila Da zan zo, amma wannan ranar tsakani da Allah, wato kai ai dai haƙuri, amin uzuri. Shikenan magana ya ƙare, ya fahimta, ya sani. A ce to wane fa, a kira mini wane, ko a ce wasu wane da wane da wane su je. In aka faɗa, duk wanda ya ga zai iya zuwa, kaga zai iya zuwa. Wannan shine. Amma a ce wane ina gayyatan ka walima ranar kaza, haka kawai siddan, ba tare da mantuwa ba, ba tare da komi ba, sai mutum ya manta ya kau da kansa haka, to lallai kuwa ya saba wa Allah da manzonsa. Wa yajibu man du'iya ilaiha an yahduraha, wajibi ne duk wanda aka kira zuwa ga walima ya zo walimar. Lil hadisi sabiq, hujja akan haka shine hadisin nan da muka karanta yanzu wanda ya gabata. Wali qaulihi sallallahu alaihi wasallam, haka nan hujja ta biyu faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam: idza du'iya ahadukum ila alwalimati falyatiha. Idan aka kira ɗayan ku zuwa walima, to dole ne ya zo walimar, dole ne ya zo walimar. Falyatiha, dole ne ya zo walimar. Wa yanbaghi an yujiba walau kana sa'iman, ya ce ya kamata ya amsa wannan kirar walimar koda yana azumi ne, koda yana azumi ya zo wannan walimar din. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, hujja akan haka faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza du'iya ahadukum ila ta'amin falyujib. In aka kira ɗayan ku zuwa ga cin abincin walima, to ya amsa. Fa in kana muftira falyat'am. Idan ya kasance ba mai azumi ba ne, in ya kasance ba azumi tare da shi, bai yi azumi ba, to ya ci. Wa in kana sa'iman falyusalli. Idan ko yana azumi, to yayi addu'a, yayi addu'a, yani addu'a, yayi musu addu'a: barakallahu li ta'amikum, Allah ya albarka, na gode, ina azumi amma na amsa ne saboda a ganni na zo na cike wannan alkawari. Shikenan magana ya kare. Idan ko mai wannan abin nan ɗin, in azumi ne na nafila, shi wanda ya gayyace ka walima zai iya nacewa ya ce a ban yadda ba, sai ka ci abincin nan, sai ka ci abincin nan. To nan kuma ya zai yi? Ga bayanin: walahu an yuftira idza kana mutatawwi'a fi siyamihi, la siyama idza alaha alaihi da'i. Yace to walahu an yuftira, yana da kyau ya sha ruwa, ya aje azumin, idan kana mutatawwi'an fi siyamihi, idan har yana azumin nafila ne, la siyama, musamman ma idan alaha alaihi da'i, idan har ya fahimci ko ya dan lura, alaha, ya dan lura shan azuminsa, wato hakan zai iya zamewa kamar wa'azi ne ga wadda aka je wurin walimarsa din. Menene hujja akan haka? Hujja akan haka shine liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam: idza du'iya ahadukum ila ta'amin falyujib. Idan aka kira ɗayan ku zuwa ga cin abincin walima, to ya amsa. Fa in sha'a ta'ima, in ya ga dama ya ci, wa in sha'a taraka, in ya ga dama kuma ya bari, ba zai ci ba. Na faɗa na fahimta na. Hadisi na biyu wanda bai zo a nan ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani, wato mu koma bayani, mu koma baya, idan alaha alaihi da'i, wannan bayani da na yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani Bayahuda ya kira shi zuwa ga walima. Da ya kira shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je, sai ya ce ina azumi, azumin taɗawuyi ne. Sai ya duba ya ga kai, wannan Bayahudin abin bai masa daɗi ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ina azumi ne. Sai ya nuna cewa Annabi ya ci abinci. Sai ce to ba damuwa, idan na ci abinci za ka yi imani da Allah ɗaya? Ce ya ce za ka yi imani ne manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam? Ya ce eh. Kaga kenan yayi me? Ya karɓi musulunci saboda wannan zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam walima din sharafi ne a gare shi. Dalilin haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aje azuminsa. Hadisi na biyu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa almutatawwi'u amiru nafsihi.
Mai azumin nafila wato sarki ne na kansa. In sha'a aftara, idan ya ga dama sai ya sha ruwa, wa in sha'a taraka, in ya ga dama ya bar wannan azumin sai ya ci gaba ya karasa. Ina fata na fahimta. Nan za mu dakata bi idnillahi ta'ala, sai mai duka ya kai mu gobe mu dora inda muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure ciki Allah ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ganin lokaci yayi.